Abdullahi Bala, ɗan shekara 23, yana zaune a ƙauyen Bakai da ke ƙaramar hukumar Kankara. Ya samu matsala da matarsa, ta yi yaji ta tafi gidan iyayenta tun watan Fabrairu, wajen wata 3 kenan ko 4. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya matar shi ta dawo, ba ta dawo ba. Shine ya je ya gayyaci wani ɗan ta'adda ɓarawon daji, ya tafi da shi, suka je gidan iyaye, gidan surukansa, inda kuma shi wannan ɗan ta'adda ya razana su waɗannan iyaye cewa lallai ita wannan yarinya in bata dawo ba zai zo ya ɗebi mutanen gidan. Saboda haka hankali ya tashi, sannan suka zo suka yi rahoto. Lokacin da muke gudanar da bincike, ya amsa, ya yi bayanin cewa eh, da gaske ya kira wani Baɗori, shine suka zo da shi a yi wannan ikirari cewa zai sace matar ko wasu daga cikin 'yan gida. Yi bayani, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Bala.
Ka buɗe baki. Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
23. A ina kake da zama?
A Bakai.
Bakai. Me ya faru?
Mun samu matsala ni da matata, dalilin na hana ta zuwa biki ta je biki. Daga nan da ta tafi ba ta dawo ba. Na yi bakin ƙoƙari na, ba ta dawo ba. Shi ne muka
Eh.
Shi ne muka tafi da wannan.
Bodore. To sai aka yaya?
Da ya ce masu to ta dawo yarinyar nan, in ba ta dawo ba zai ɗauke ta.
Da bindiga ya je?
Wane ne shi wannan Baɗori ne ko ne?
Waye Bodore? Bafulatani ne? Ɓarawon daji ne?
Kai da shi ne.
Haka ne wanda tun da ya ce zai ɗauke ta, in ba ɓarawon daji ba wa yake ɗaukar mutane? Tambayar ka nake.
Ranka ya daɗe, ni ban san haɗa ni dai aka yi da shi.
Waye ya haɗa ka da shi?
Musa.
Ya ce ku je da shi?
Eh.
Nawa ka ba shi?
Ban ba shi, ban ba shi.
Haka nan ya maka free of charge? Abokinka ne.
Ba wani.
A ai su surukanka sun faɗa wa 'yan sanda cewa kai informer ɗinsu ne, kana ba su labari.
A ni ba abokin.
Kana hulɗa da su. A to in ba ka hulɗa da ɓarawon daji haka gayyato shi ka ce zo ya saci
Ai ba gayyato shi ne ba, ranka ya daɗe.
A ba da kai kuka je ba?
Da ni muka je.
To kuma ka nuna masa gidan ko baka nuna masa gidan ba?
Tare da ni muka je.
Ya aka yi ka san shi?
Haɗa ni aka yi, wani abokin wasa na ya haɗa ni da shi, da yake mun taɓa yin abin nan.
Da ya je gidan me ya ce? Da ya je gidan me ya ce musu?
Da ya je, farko ya ce musu da Allah su yi haƙuri, yarinyar nan ta dawo. Sai suka ce ba laifin su ba ne. Su ma laifin yayanta ne ya hana ta gida. To shi kenan, ana haka nan, ana haka nan, sai na je gurin shi, sai na ce da Allah ya haƙuri. In wani laifi ne, a yi haƙuri a haɗu gaba dan Allah. A yi haƙuri yarinyar nan ta dawo. In kuma sakinta ne ake so in yi.
Me yasa ka ɗauki ɓarawon daji ka kai musu don ya musu barazana?
Ranka ya daɗe, wancan ne da ya yi haka, sai ya haɗa ni da haka, da wancan ɗin.
Ya ce ku je a yi hakan?
Eh, da matar shi ta dawo, da ta yi yaji.
Shi ma ya taɓa yi musu haka.
Shi ne ya ce ta je ta dawo, ya sa ta dawo.
Shi Bodore. Shi ya sa kai ma yanzu da taka ta tafi aka ce ka yi amfani da Bodore.
Ya ce ba.
Eh, shi ya ce ma ka je ka samo Bodore.
A'a, ba na samo shi.
To ya haɗa ka da shi.
Yawwa.
Kuma Bodore da ya je yanzu kai naka ba a yi nasara ba.
Eh.
Sai ka faɗa.
To yanzu me za ka ce? Abin da aka yi an kyauta a ce za a yi kidnapping kawai dan an yi yaji? To
Ce a
sana'ar me kake yi?
Abin nan, ƙwadago. Leburanci.
A ina kake leburanci?
A nan gida ina yi, ina yi kuma a Abuja.
Kuma kana zuwa cikin daji wurin Fulani?
A'a, ba ni ba.
A to ba gashi ba kana hulɗa da 'yan fashin daji. Ka je ka zauna.